In wannan abin shine Allah ya tabbatar, to a ɗauka kawai shine alkhairin, zai zama alkhairi da izinin Allah. In kuma Allah ya hana, a yarda cewa wannan hanawa shine alkhairi, sai ya zama alkhairi. Amma an ba ya haƙuri ba, kawai dai an rasa, ba dan an yi haƙuri ba, shikenan kawai, to kaga ba lada kenan. Tunda haƙuri ana samun lada ne karan farko, abin na faruwa sai ka yi haƙuri, sai ka samu lada. In ka yi, ka yi, ka kasa ne, to wannan ba lada. Sai da haka al'amuran su zamanto wato muna yin su cikin sauƙi, da san mu da ƙin mu ya zamanto cikin sauƙi. Don abin da ka runguma, ka rungume shi tsaka-tsaki. Don abin da ka ture kuma haka, komai a tsakaita cikin shi. Saboda hakikanin al'amura Allah ne ya san hakikanin al'amura, mu lalibai ne kawai muke. Sai Allah ta'ala ya ce:
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه، نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم، يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا، إنك على كل شيء قدير.
Allah tabaraka wa ta'ala yana kiran mu a cikin wannan aya cewa mu tuba, mu koma zuwa gare shi, mu tuba daga ayyuka na laihuka, mu koma ga Allah ta'ala, mu riƙe bauta Allah, mu gyara ayyukan, mu gyara zukatanmu, mu gyara maganganun, mu gyara ayyukanmu da mu'amalanmu. Da wanda ya kuskure ya dawo ya tuba, Allah ta'ala zai gafarta mishi, in dai tuban nan kyakkyawan tuba ne, ko namiji ko mace, ko babba ko yaro. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, ya ku waɗanda suka yi imani, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah, ku koma zuwa ga Allah. Kenan ku gyara ayyukanku bayan kun yi kusa kuri, ku gyara. Bayan ka yi zunubi ka bari, ka koma ga da'a. Taubatan nasuha, tuba ta gaskiya. Ku tuba zuwa ga Allah tuba ta gaskiya. Shine malaman suka yi bayanin me tuba na gaskiya. Taubatan sadiqa jazima. Ibn Kathir ya ce tuba ta gaskiya, tuba yankakkiya, ma'ana kai tsaye, ta muhuma qablaha min sayyi'at, tana goge abin da ya gabace ta na zunubai. Wa talummu sha'atha at-ta'ibi wa tajma'uhu wa takufuhu amma kana yata'atahu min adh-dhunub min ad-dana'at. Kuma takan jawo mai laihi, ta tattaro shi, ta hidda shi, ta kuma kare shi daga dukkan wani abin da yake aikatawa na ayyuka marasa kyau. In ka tuba sai ka samu hita daga cikin wannan. Ya zo a cikin hadisi na Imam Ibn Jarir, ya rawaito daga hadisin Umar dan Khattab, yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Qala, yake cewa: yadhnibu thumma la yarji'u fihi, shine mutum yayi zunubi ya bari, kar ya sake dawowa cikin shi. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa tawbatan nasuha ya tubu thumma la ya'udu, shine mutum ya tuba kuma kada ya ƙara komawa. Ibn Kathir yake cewa: wa lihadha qala al ulama'u, saboda haka ne malamai suka ce at-tawbatu nasuhu huwa an yuqli'a an dhanbi fil hadiri wa yandama ala ma salafa minhu fil madi wa ya'zimu ko ya'zamu ala an la yaf'ala fil mustaqbal. Tuba shine mutum ya yanke laihin yana cikin ya bari, kana cikin laihi ka bari, shine tuba. Ka yi nadama akan abin da ya gabata, shine tuba. Sannan ka ƙudiri, ka yi aniya, ka yi niyya kenan Cewa ba za ka sake ba a rayuwarka gaba ɗaya shine tuba. Sai ya ce thumma in kana alhaq li adamiyin raddahu ilaihi bi tariqihi. Sannan idan akwai wani haƙƙin bawa cikin laihin naka, akwai wata alaka da wani bawa ka zalunce shi, sai ka maida mashi haƙƙin shi ta hanyar da ya kamata. Yace wannan shine taubatan nasuha, tuba mai kyau. Kana laihin ka bari, kina yi kin bari, shikenan Allah mai rihan asiri ne, ba zai gora ba, zai ƙara magana ba akan abin. Ba kawan mutum ba ne sai ya ce na ƙyale na yahi, amma sai ya gayi Allah bai. Sannan ki yi nadama akan abin da kika yi, da na sani. Sannan ki yi kudura, ki yi niyyar cewa ba za ki sake ba iya rayuwarki. Sannan in akwai wani abin da yake na ɗan adam ne, kika ci haƙƙin wani ko wata, ku warware da ita, ko ki maida mata, ko ki nemi yahiya, ko wata hanya makamancin wannan, shine taubatar nasuha. Duk wanda ya irin wannan tuba din, to shikenan taballahu alaihi, Allah ta'ala ya karɓi tubar shi. Akwai maganganu da yawa wanda suka shahi magana tuba din. Ibn Abi Hatim daga Al-Hasan al-Basri yake cewa at-taubatun nasu an tubghida dhanba kama ahbabtahu. Tuba mai kyau shine ka kyamaci zunubi, ka kyamaci laihi kamar yadda da can kake son shi, sai ka ji yanzu ba ka san shi. Shi kuma kun ji abin da ya ce, da kana son laihin nan sai ka ji ba ka san shi. Waye kikin ciko ta tab da kada kade ko da raye-raye na wannan mutanen masu kawo mahaukaci, an sako shi, an kamo shi, ana so a kamo shi a daure. Kaga mutum da wasu kaya ga jikin shi kasan mahaukaci, rigija rigija, wasu ne ake kallo ake saurari, bai san abin da yake ba shi ma, balantana wanda ke sauraron shi. Bayan da an ciko miki da su sun yi dozin nawa, sai ki sa a goge su gaba ɗaya, da sai ki cika da Qur'ani da wa'azzuka da karatuka da addu'o'i. Kin ga kenan da can kina so, yanzu ba ki so, kin goge. Yace wa tastaghfiru minhu idza zakartahu. Kuma duk lokacin da kika tuna wannan laihin sai ki istighfari, kake ji daɗi, sai ki ce astaghfirullah, ki tuba. Fa amma idza jazama bit tauba wa sammama alaiha fa innaha tajibu ma qablaha min al khati'at. Yace amma duk lokacin da mace ya niyyar tuba, ya ɗauki aniyar tuba zai bari, to ita wannan tuba din tana shahe don abin da ya gabace ta, kama sabata fi sahih, kama yadda ya zo cikin hadisi ingantacce. Ma'aikin Allah yake cewa al-islamu yajibu ma qablahu, addinin musulunci yana goge abin da ya gabace shi. Ma'ana abin da mutum ya yi lokacin da yake kafiri, idan ya musulunta Allah ya goge ɗin laihi. Sai ce wa tawbatu tajibu ma qablaha, tuba tana goge abin da ya gabace ta. Abin da mutum ya aikata na saban Allah, na zunubi, na laihi, yayi nadama, ya bari, ya ɗauki niyyar cewa ba zai sake ba, sai Allah ya shahe shi kamar ba a taɓa yin shi ba. Kuma wani hadisin yake cewa at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu, wanda ya laihi ya tuba kamar wanda bai laihi ba ne, ba su da bambanci. Don wannan saukin ko mutum ya mutu da laihi, kaga ya kamata a ce an tuba. Shi tuba ba wai sai an san kina yi ba, sai an san kana yi ba. A'a, Allah kada ya san kina yi sai ki tuba, haka ake so. Allah kada ya san kana yi sai ka tuba. Shikenan, yadda Allah ya ruha maki asiri nan duniya ba wanda ya san ki kuma kika tuba, har lahira ba wanda zai gani. Wace kyauta ta yi wannan? Akwai wanda zai maki wangarin asirin duniya? Ana ko uwa da uba wani abin sai sun je sun gama wani, ko wata kanawa ce ko kanawa ce, kina ganin ta ba ta kirki ba ce, kaza kaza, sai a ga halinta. To shi Allah baya gaya ma kowa, bai gaya ma kowa. Shi yasa ya ce mu tuba taubatan nasuha, kyakkyawan tuba, tuba ta gaskiya. Idan mun tuba tuba ta gaskiya, Allah ya ce asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum, tabbas ne ubangijinku zai kankare muku kusakuranku. Kenan in kun tuba taubatan nasuha, tabbas ne wannan asa mujiba ce, tabbas ne Allah zai kankare muku kusakuranku in dai kun tuba taubatan nasuha. Wa yudkhilakum jannatin, ya shigar da ku gidajen aljanna, ya shigar da ku gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramu ke gudana a cikinsu. Ƙoramu da yawa, kashi-kashi, kala-kala. Allah ta'ala ya yi ta bayanin ƙoramu a wurare. Akwai inda ya haɗo sai ya kawo ƙoramu nau'i kusan huɗu. Mathalul jannati allati wa'ida al-muttaqun fiha anharu min ma'in ghairi asin wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amu Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Shine tajri min tahtiha al-anhar kenan. Wani waje Allah ce tajri tahtaha al-anharu ukuluha da'imun wa dhilluha. Ce misalin wannan aljanna wadda ake tama mu'minai alƙawalinta, za ku shiga in kun yi kaza, za ku shiga in kin yi kaza, za ki shiga in kin tsare kaza, za ki shiga. Misalin ta Allah ta'ala yake cewa cikinta akwai ƙoramu na ruwa mai kyau, ruwan ƙarai mai kyau, ba gwiɓa, ba dauɗa, ba ɗayan ruwa, ba wani abu, bai canzawa in ji Allah. Baka ji wani wari-wari ko na wurin ko na kwanon ko na roba ko wani abin da ke kwance wurin. Akwai kuma ƙoramu na nono wani ɗanɗanon shi baya canzawa. Akwai ƙoramu na giya irin ta aljanna wadda ba ta samaye, ba ta sa mutum ya ta hawaye kamar ya ci wani bala'i, ba ta sa mutum ya maganganu marasa kyau daga baya kuma na ɓoye-ɓoye yana jin kunya, ko ya hito tsirara ko ya wani abu mara kyau. Ga wanda bai sha nan ba zai sha waccan. Wanda ya mutu yana shan ta ko ya shiga aljanna ko musulmi ne baya shan waccan. Da kuma ƙoramu na zuma, ita ma zuma ɗin daidaitacciya, zaƙinta bai wuce ba bai kuma kasa ba. Mutum ba zai sha ba ya ji ta mishi zaƙi da yawa ta ginshe shi, ko ya ce da an nan ƙara sukari da ta yi da gyaruwa. A gyararra ce wannan zuma ta duniya, ba kowa ke iya shan ta ba ma. Wani ya sha sai ya ji zaƙin ya yi yawa, wata ma in ta sha ta yi amai. Ana cewa a sha magani ne amma sai an cilasta. Ita waccan ba sai an cilasta ba, tatatta ce, gyararra ce ga wanda wato ya samu ya shiga aljanna. To wannan sune ƙoramin da Allah ya ce wa yudkhiluhum jannatin wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah zai shigar da wanda suka yi imani suka tuba tuba gaskiya, zai shigar da su gidaje a aljanna, ƙoramu suna gudana a cikin gidajen. Wani waje Allah ya ce ukuluha da'imun wa dhilluha. Aljanna da za a sa 'yan aljanna abincinta tabbatacce ne bai karewa, inuwa ta ba ta gushewa, inuwa ce mai hwadi mai duhu, ba idan rana cikinta kuma ba ta karewa, ba ta janyewa ta koma gabas ko ta koma yamma, a ita tana nan da'imun. Shine wa dhillin mamdud kenan, da inuwa mai hwadi mai duhu ba ta karewa. A wata rana yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wallazina amanu ma'a, a wata rana wadda Allah ta'ala ba zai kunyatar da annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka imani tare da shi. Nan duniya wani zai iya kunyatar da ke, wani zai iya kunyatar da kai, zai iya wulakanta ka, zai iya wulakanta ki. Daga nan duniya ta kare, can lahira Allah ya ce yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya, rana ce wadda Allah ba zai wulakantar da annabi ba, ba zai tabar da shi ba. Wallazina amanu, Allah ba zai wulakantar da masu imani ba, zai girmama su, zai ɗaukaka su, zai mutunta su. Da wani kaskanci a nan gami da addini ki haƙuri da shi. Za a je inda babu kaskanci din ga mumini da mumina, babu wulakanci, babu tozarci, sai daraja, sai kima, sai matsayi. Allah ya ce nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim. Za su tashi a cikin kabari akwai haske muka ce na aikin bawa, aiki na ƙwarai. Haka akan sirati hasken su za su kalla ya haska musu hanya su wuce. Shine Allah ya ce yas'a nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim. Hasken su ne zai dinga gudana, zai dinga haska musu gaban su da damammakin su, suna tahiya su tsallake sirati su shiga aljanna. Duk da haka saboda mumini ya saba da addu'a da roƙon Allah, addu'a suke ya da suna cewa rabbana, ya ubangijinmu, atimim lana nurana, ka cika mu hasken mu, wa ghafir lana, ka gafarta mana, innaka ala kulli shay'in qadir, lalle kai mai iko ne akan komai. Shi yasa so ake bata ya saba da abin ƙwarai. In kin saba da abin ƙwarai, duk in kin motsa abin ƙwarai ne. In kin saba da abin da ba na ƙwarai ba, in kin motsa baki san lokacin zaki gaye shi ba. Shi yasa wanda ya saba da kalmar shahada sai Allah ya taimake shi sai ya cika da kalmar shahada. Wanda ya saba da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, duk wata musiba da yadda take bai mantawa, tana zuwa sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ya saba da subhanallah, ko wani abu ya taso ma ba zata na tsoro sai ka ce subhanallah. Wanda kuma bai saba ba sai zagi, duk abin da ya sai ya tashi ya zagi kawai kaza. To haka kuma sabo ke sa lahira ma bayan Allah sai sun roki Allah.
Ga kwanciyar hankalin, sun ga alama gashi nan cewa sun rabauta, amma cewa suke rabbana atimim lana nurana. Sun saba da roƙon Allah. Ki saba ko muke ce Allah ka taimaka mu, Allah ka hidda mu, Allah ka ba mu kaza. Ki saba da wannan, ba dai kullum in dai samu kaza ba, ba haka ake cewa. In abin alkhairi ne, ce Allah ka sa in samu, Allah ka ba mu, Allah ka cika mu nihimin alkhairi. Ki saba da Allah dai, ko miki ce Allah, Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu, Allah ka shiga tsakaninmu da kaza. Ku saba da wannan. Shi yasa dai da mutum ya rikice ba zai kasa cewa Allah ba, ya riga ya saba. Kuna ganin mutum ko hauka cewa ya Allah ka tsare mu hankulan mu, abin da ya saba gai shi yake gai. In kun ji mahaukaci na yawo yana gayin magana, ku tabbata cewa abin da ya saba ne kafin ya yi hauka. Haka ne ko? Da an bi tarihin shi, abin da yake gayin nan sai ka tarar shi ne yake gayi kafin ya haukace. Ashe duk abin da mutum ya saba da shi yake rayuwa, da shi yake tahiya. Shi yasa ma'aikin Allah yake cewa mutum yana rayuwa ne akan abin da ya saba, yana mutuwa kuma akan abin da ya rayu akan shi, yana kuma tashi akan abin da ya mutu akan shi. Kin yarda ki tashi kina zage-zage? Kin yarda ki tashi kina zumɗe, kina gulmace gulmace annabimanci? Kin yarda ki tashi kina banganu marasa kyau? To duk abin da ka mutu akan shi, akan shi zaka tashi. Shi yasa su ga sunan sun tashi da addu'a, sun saba addu'a. Bayan gashi suna ganin rahama, ga ta Allah ya musu rahama, ga gidajensa an gwada musu tun suna cikin kabari sun gama komarsu, amma cewa suke rabbana, ya Ubangijinmu, atimim lana nurana, ka cika mu hasken mu, mu samu mu tsallaka mu shiga aljanna, wa ghafir lana, ka gafarta mana, innaka ala kulli shay'in qadir, lalle kai mai iko ne akan komai. Saboda haka duk wannan bayanin da muka yi, tsoron Allah shi ke taimaka ma bawa ya samu dacewa. Shi yasa a cikin hadisi ma'aikin Allah yake cewa ittaqun nara, ku ji tsoron wuta. Hadisin Adi dan Hatim, Allah ya ƙara yarda da shi, yake cewa wata rana ma'aikin Allah yana zaune, sai ya ce mutane ittaqun nara, ku ji tsoron wuta. Qala, sai ya ce fa ashaha bi wajhihi, sai ya kauda fuskar shi kamar ya ga wutai. Suka ce kamar yana kallon wutai. Da ya ce ku ji tsoron wuta, sai ya kalli wani waje, ya kawar da fuskar shi, ya ɓata rai. Ya ce hatta zananna annahu yanzuru ilaiha, sai da muka yi tunanin wutar ce yake kallo. Sun maƙala, sannan ya ce ittaqun nara, ku ji tsoron wuta, abin tsoro ce. Wa shaha bi waje, ya sake kallon wani waje har sai da ya sau biyu ko sau uku. Sai ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin, ku ji tsoron wuta ko da da tsagen dabino ne. Ma'ana ku yi ta sadaka, ku yi ta ayyuka dan neman kariya daga shiga wuta, ko da ɓaran dabino kike da shi ki ba da. Kenan magana sadaka, an ci sadaka ku ce Alhaji ko hajiya ko wata madan, ba shi ba ne, kowa ya sadaka. Ga makwabta nan, ga marayu nan, ga wane ne, duka kun san wanda ya kamata ku ba su. Dan abin da kadago ne ke ba da da niyyar cewa maganin musiba, musibar duniya da musibar lahira, duka sadaka tana maganta. A idan Allah kan mutum ya bata sadaka shi, kuma kan mutum ya yi gori kai cutar. Sai ma'aikin Allah ya ce fa in lam tajid, idan baka samu ba abin da za ka yi sadaka da shi, fa bi kalimatin tayyiba, to kai kyakkyawar kalma sadaka ce. Ku duba sauƙin addinin musulunci, ka yi sadaka in babu hali ko ƙaramin abu, in ma babu ko ɓaran dabino, dabino ka ɓara bi ka ba da. Ma'aiki ya ce kai wannan baki samu wannan ba, rishin ya rishi, ki yi kyakkyawar kalma sadaka ce. Amma wata sai ta yi asara gaba ɗaya, bata ba da jika 10 ba, bata ba da jika ba, bata ba da dala 20 ba, babu kadago, babu ko dala, ba dabinon za a bata ta tsaga ta ba da, kuma ta yi kyakkyawar kalma babu. Asara ta yi yawa. Kalma mai kyau fa shi kenan ki samu lada, sai ta gagara. Ai sai mu ta yi asarar da yawa. Allah ta'ala ka shirya da mu. Kuma insha Allah zan za mu tsaya. Abin da muka gabatar da shi, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ya amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Allah tabaraka wa ta'ala ya shirya da mu shirya ta addinin musulunci. Allah ya mana kyakkyawar rayuwa, ya mana kyakkyawar makoma. Bukatunmu na alkhairi a cikin wannan wata, Allah ta'ala ka biya mana. Abin da muke tsoro Allah ka tsare mu. Masu addu'o'i, Allah tabaraka wa ta'ala ka amsa musu. Don da suka turo saƙon addu'o'i, yan uwa kawo musu da addu'a, Allah ta'ala ya biya musu bukatu, ya yaye musu abin da suke cikin damuwa. Yan uwan musulmi a cikin duniya wanda suke cikin yanayi na yaƙoƙi, Allah ta'ala ka tsare su. Allah ka ɗauka musulunci da musulmi, ka kaskanta kafirci da kafirai.
Allah tabaraka wa ta'ala ka ba mu zaman lafiya a cikin ƙasar mu da dukkanin ƙasashen musulmi, ka ba mu arziki mai amfani wanda zai amfane mu addini da duniyar mu, ka sa albarka a cikin al'amuran baki ɗaya, gidajen mu da 'ya'yan mu da zuri'an mu da dukkanin hanyoyin neman abincin mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai tambayoyi ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan mai tambaya ta farko, sanan za a ce an yanka ta tashi. A jiya an yi tambaya game da wata wadda ta tsinci akuya ko?
Na'am.
Wadda har ta yi kusan shekara 2.
Eh.
Shine take cewa assalamu alaikum malam, maganar da aka yi, maganar akuyar da ake cigiya mai ita jiya an samu.
To alhamdulillah.
Ta ce a ita
Ba samu ba kenan.
Kenan.
To alhamdulillah ala kulli hal.
Kenan sai ta je ta samu ɗan agaji, ita wadda ta zo kenan sai ta abin nan, ta yi musu bayani.
Me akwai ce ta zo?
Eh.
Me akwai ce ta zo kenan?
Akuyar ta ce ta ɓace kenan, sai ta je ta kamanta.
Ta ga in ita ce kenan. A ɓoye akwai kenan, sai a tambaye ta. Sai a tambaye ta yanayin akwai. Ko ta girma ana iya ganewa, tunda in ta siffanta akwai ana iya ganewa. Ka a ce kuma kin bari ta je ta ga akwai, kuma ta kewayo ta zo ta ce kuma akwai ta ce. Allah ya kiyaye.
Wannan ta ce assalamu alaikum malam, menene ma'anar Lata da Uzza? Wasu sun ce wani abun bauta ne.
Allata da Al'uzza da Manata duka wasu abubuwan bauta ne, gumaka ne na kafiran farko, sunayensu ne, ba su da wata ma'ana cikin Larabci, ko kuma in ce ba su da wata hakikanin ma'ana, illa ya ka an ce gumaka ne kawai. Kowane kuma an jingina shi ga wani abu ne. Allata daga Allut, Al'uzza daga Al'aziz, suna ba su girma ne kamar haka ta hanyar sunayensu, sai suka siffanta su da sunaye na girma ko kuma daraja, amma dai ba su da wata wato cikakkiyar ma'ana haka. Abinda su suka riƙa din kawai da su riƙe su abin bauta ne, gumaka ne abin bauta kawai. Su ne Allata, Al'uzza wanda ya zo cikin Qur'ani, wanda suka ce kada a bar bauta musu, a riƙe su da bauta.
Wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, ina da tambaya. Ta ce malam, ina hukuncin namijin mai zargi, ko baka yi abu ba sai ya ce ka yi, ya hukuncin shi yake? Ta ce kamar huta ba da izinin shi ba, ko zuwa bakin likita ba da izinin shi ba, ko menene kamar sauran kayan ta je dai ta siyo kayayyaki haka ba da izinin shi ba, kuma ita tsakaninta da Allah ba wani waje take.
A ba tsakaninki da Allah ba ne, tsakaninki da Allah ki tambaye shi. Shine tsakaninki da Allah. In kin je baki tambaye shi ba kenan kin buɗe ƙofar zargi. Shine matsala. In kin tambaye shi a saurara. Lokaci ya ƙure, ku saurara mai. In an tambaye shi kenan sai a je inda aka ce. Amma an ba tambaye shi ba aka je kenan kin buɗe ƙofar zargi. Ko kuma kin tambaye shi kuma kin je inda ba nan kika tambaya ba, ko kin wuce wani wuri, kin buɗe ƙofar zargi. Mai yawa zargi bai da tasiri inda mutum ba shi buɗe ƙofar zargi ba. Kenan dole a rufe ƙofar zargi, ka aje sai an tambaya, kuma a tsaya inda aka tambaya shikenan. Duk rashin duk kishin shi, ai dole ba zai zargi ba akan abin da aka kiyaye. Zan je gidan wance, in ya gaji da bibiya ga gidan wancan kika je shikenan. In yayi ɗaya yayi biya ga baki taɓa wuce ba shikenan, ba shi ba. Amma me ke kawo zargi wani lokaci shine an ce za a je gidan wance, gida ɗaya biyu uku, kuma an je gida tara, kuma wata rana ma haka nan, wata rana haka nan. Da Allah akwai shakku ko ba shakku? Dole ya yi shakku. Akwai masu matsawa ƙwarai tabbas, amma duka wani lokaci ana samun buɗe ƙofar shubha ne. In mutum ya riga ya yarda da kai, to ya yarda da kai kenan. Yanzu akwai wanda ko aka yi na wuce gidan wani ba ya jin komi, saboda farkon tahiya ya gano adalcinki da kamewarki da tsarewarki. Yanzu akwai lokutan da akwai mai cewa ma in dai an tashi, in dai abu ya shahi wata larura kawai a tai, ya riga ya gama yarda. Me ya jawo yarda? Ke ce. Wata kuma an riga ba abada ba yarda ita ba kawai, ba a yarda ita ba. Me ya jawo? Ita jawo kanta. Mahi yawa ba a cika zargi ba haka nan babu dalili. An san akwai masu wuce iyaka, amma dai galibi akan samu shubha ta buɗe, shi kuma sai ya wuce iyaka ya matsa ƙwarai, la'alla abin ya wuce.
Ala ayi hal san ki ne yake. In kin ga mutum kawai duk inda kika tabe da ambato baya san ki. Don ku san wannan. In kin ga yana matsawa, yana tsarewa, to san ki yake, sai dai ba a sa abu ya wuce haddi. Shine kawai. Amma kake ɗauka wani a mu ai sai duk inda muka dama, to wallahi ba san ki. Shikenan kawai sai ki take take ta yawo.
Wannan ta ce, "Assalamu alaikum."
Wa alaikum salam.
Don Allah, menene bambancin ɗariƙa da izala, kuma me yasa ake sallah, take cewa menene yasa ake sallah ka ƙarshe kamar ƙarfe 1 kenan, ƙarfe 1, abun nan bambancin da take so.
Bambanci shi duka wannan, ita izala ƙungiya ce wadda aka haɗu don a yi aiki a bisa Alƙur'ani da sunna. Asalinta ba ma nan ƙasar take ba, ƙungiya ce aka haɗa saboda mahukunta ba su yarda a yi wata haɗuwa ana wani abu san me ake ba, sai an san shugaba, an san kowa da kowa, in wani abu ya tashi an san wa za a tambaya. Shi yasa suka yi ƙungiya. Ba ƙungiya ake kallo ba, aikin ake kallo. Aikin ake kallo, menene suke yi, shi ne kawai ake kallo. Aikin ya dace da Alƙur'ani, ya dace da hadisan ma'aikin Allah, shikenan. Ko ma meye sunanta dai, ba suna ake kallo ba. Yana fata an fahimta. Su ma dariƙu kuma dariƙu ne daban-daban, hanyoyi ne daban-daban wanda aka wato ƙirƙiro su, ake biyar su a cikin bauta Allah. Abinda za mu kallo duk hanyar da ake bi, shin godabe ne ake bi na Allah a bisa Alƙur'ani da fahimta, ko kuma hadisan ma'aikin Allah da fahimta magabata, ko akwai wani abu wanda ya kauce wannan? In tabarki ne ake bi na Allah a bisa tsari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk sunan ƙungiyar kowace ce ba matsala. In kuma a'a, cikin wannan tahe an kawo wasu ƙa'idodi da wasu dokoki wanda sun ci karo da Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan kaga laifi ne. Saboda haka kowa shi ya san tashi. Mu dai mun san hanyar da muke bi, hanya ce wadda gwargwado Alƙur'ani ne muke biya da kuma sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa fahimtar magabata. Wannan kuma ƙungiya akwai da yawa daga cikin ahli sunna wanda ba yan izala ba ne, akwai su da yawa. Ita izala kawo wani wuri ne wanda ake haɗuwa don a yi aiki, saboda mutum guda ba zai iya aiki ba. Yanzu aikin nan da muke yi ba ga yan agaji na wurin ba, in sai mun zo mu haɗa kayan nan, abin yana yi, ga mai jan baki, ga mai karatu, ga masu saurare, to ga haɗuwa sai mu ce mu sa mata suna saboda mu tashi mu yi aikin tare, shine ake cewa. Kenan suna baya da tasiri. In aikin bai da kyau, suna baya gyara shi. In kuma aikin mai kyau ne, sunan baya bata shi. Shi yasa ai ƙungiyoyin suna da yawa, sunayen suna da yawa. Ko ba ai izala bace kadai. Izala da ita ta ƙwace tun da ita ta shahara, ita kuma ce ita ce farko. Akwai sunayen ƙungiyoyi da yawa cikin ƙasashe wanda ba izala ba, amma kuma aikin su guda ne. Kenan sunna ce ake ne. Sunna wanda suka ce za mu bi sunna, tabarkin sunna a cikin ibadanmu. Mi Allah ya ce, mi manzon Allah ya ce, shine ake ce ma sunna. Shine suka sa mata suna izala can Najeriya. Shine da ta yi faɗi, ta yi faɗi, ta kai ƙasashe na Afirka. Ko da ba ka izala, in kana aiki da sunna, kana aiki da Qur'ani yadda manzon Allah ya karantar, sai a ce maka dan izala, ko da kai baka ce dan izala ba ne. Ahlus sunna ne asali. Sunnan manzon Allah kenan, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan dai shine a gurguje. Tariku kuma akwai tariƙa wani, akwai ta wani, akwai ta wani. Wannan kuma su ma kowanne yana jinginawa cewa hanya ce yake bi ta Allah da ma'aiki. To amma in kina so ki gano, ki auna, kuma wannan sai da karatu, sai da ilimi, sai da tambaya. Wa ke abin shi da dalili, shi za a kalla kawai. Wa ke abin shi da son zuciya, kowa ya san zuciya a kauce a bar shi, wanda ya bi dalili kuma a bi shi akan dalili, shikenan.
Wannan ta ce, "Assalamu alaikum."
Wa ina malam bai zo? Malam bai zo, mu ci gaba. To bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ce malam, da fatan kun tashi lafiya. Malam, mutum ne yana azumi bai yi shafa'i da wutiri ba, ta ce azumin shi yana nan ko?
Shafa'i da wutiri sunna ne, sunna ne, ba shine ɗauka azumi ba. Shi shafa'i da wutiri sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman tarawihi cikin azumi. Shi kuma wutiri kullum akwai shi, ba sai cikin azumi ba. Idan azumi ya zo kenan abin ya ƙara ƙarfi, saboda cikin azumi ana linka lada. Saboda haka yana da kyau a kiyaye, a tsare. Amma ko biki ba, in kin tashi da azumi, kin yi niyya cikin dare, kin yi sahur ko biki yi sahur ba, shikenan kina da azumin ki. Shi ma sahur sunna ne. Akwai wanda an bai sahur ba sai ya ce ban ɗauki azumi ba. Akwai wanda an bai je tarawihi ba, asham, sai ya ce ban ɗauki azumi ba. A'a, ɗauka azumi niyya cikin dare. In yi niyyar cewa zan tashi da azumi gobe, shine ɗauka azumi.
In na yi tarawihi nafila ce na in samu lada, in na yi sahur sunna ce na in samu lada, in samu albarka, shikenan kawai. Da zan makara amma na yi niyya zan yi azumi, ban yi tarawihi ba kuma ban yi sahur ba, amma ban ci komai ba kuma na yi niyya azumi, shikenan azumi na yana nan. Ina fata an fahimta.
Na ta ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, tambaya ta ita ce, na tashi sahur ƙarfe 5:40, sai na ci abinci, kafin in ida sai 5:45 ta yi. Ta ce na gama, ta ce sai aka fara kiran asalati sai na bari. To malam, ya azumi na yake?
To shi magana sahur ba magana ƙarfe kaza ba ne, magana alfajir ce. Amma babu laifi idan an duba an ga cewa ƙarfe kaza yake bullowa, to sai a ce ƙarfe kaza ya kamata a tsaida. Kuma mun yi bayani, in dai mutum yana cikin sahur ne alfajir ya bullo, malamai suka ce ya ida abin shi. Misali kana cikin sahur sai aka fara kiran sallah, ka ida. Amma an baka riga ka fara ba, ka fara. Kenan dan kina cikin sahur an fara kiran sallah babu matsala, tunda kin yanke ma baki ida ba. Ko da idawa kika yi maza kika ida kika sha ruwa babu matsala. To barantana kin yanke. Saboda haka shi tsaye da cin abinci da sahur da alfajir ake itibari. Sannan kuma idan ba a ganin shi kenan sai a samu lokaci, wanda lokacin nan sai an kiyaye, yana karawa yana ragewa. Kenan sai kun dinga bibiya. Yana ga yanzu ya kai da 45 anya? Bai kai da 45 ba, da 35 ne suke kira yanzu, kuma yana raguwa kaɗan. Kenan sai an kula, sai ya kai irin da 33 da 4 da 30, kaɗan kaɗan ne yake raguwa. Kenan sai an kula da wannan raguwa tashi da karo shi, an kan mutum ya ci abinci cikin wato abin nan cikin da rana. Ala ayi hal kenan ba matsala nan wurin. In lokacin da ke ga idan kina nan da rabi kenan da minti 5, in kuma ya kai da 45 ana ganin ai ya nisa ƙwarai, ya yi nisa ƙwarai. Lokacin an kira sallah ma wasu sun fara magana sallah. Kenan sai an kula an tantance, in an yi da kuskure shi kenan Allah ba ya kama laihin kuskure. Abinda kika diba kika iyayen ki sai a shekin kuskure, to shikenan sai ki ci gaba da azumin ki. Na'am.
Sai wannan mai tambaya ta gaba ta ce malam, mijinmu ne ya rasu ya bar Alƙur'ani kuma ba a karanta shi, muna iya ɗauka mu ba da shi sadaka ko?
Sai ku ba wanda zai karanta don ya samu lada. In kun aje ba a karanta kenan ba a samu lada shi ba. Ko ku kai masallaci ko ku ba wani wanda kun tabbata karanta zai, musamman masallaci ma, tunda nan wurin za a ɗauka a karanta. Sai dai ku kula, in warshi ne a kai shi inda ake karanta warshi, ka a kai shi inda ake karanta Hafsu kuma ya zama ba a karanta ba. In Hafsu ne kuma a kai shi inda ake karanta Hafsu, duk da yake dai kusan ko ina ana iya karanta kowane, amma dai wannan shine abin da ya fi.
Wannan ta ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ina iya ba mijin ɗiyata zakka?
To kina iya ba shi zakka. Ba wajibi ne ki ci da shi ba, in kin ba shi zakka babu laifi. Amma ita ba ki ba ta zakka. Yawa. Kar ki ba ta kuma ta koma ya zama mijin hajiya. Ki ɗauki miliyan 2 ki ba ta, shi ba ya da jikka 100. In kin ba shi kin taimaka, kike gaya mata kuma. Da an maza ce kawo, ba bai ce ta ce ina wancan. Sai ta ga ta hallaka su, kai je ya sake wata dabara ya wani abu.
Wannan ta ce assalamu alaikum. Malam, menene hukuncin ɗaukar hotunan haihuwa?
Haihuwa mi?
Ta ɗa ko?
Ha?
Ta ɗa.
A an ka hida.
Ai da uwaye su ma suna ɗauka.
Wannan musamman ma mata da suke ɗauka, wannan hadari ne, haramun ne. Kuna tallata kawunanku. Hotuna da suke yawo tallace ta ɗauke kanta da ɗanta yana yawo. Wani abu zai iya faruwa ma wanda ba ku tunani. Fa innal aina haqqun. Da yawa wani yakan ga abin ya yaba shi ko ya bata shi ko ya wani abu ya tanka, ana iya samun matsala. Wannan ba dabara ba ce. Na farko dai a shari'a haramun ne mace ta dinga yawo da hotonta. Kawai da aka ce ki rihe jikinki, haka nan kuma hotonki ma al'aura ce. An yi shahe-shahe, an yi waye, kuma ba a sa hijabi, haka ake ɗauka hoton. Kuma a halba shi. Kin tura ma 'yar uwarki ta halba kadan sai ki ga shi na yawo cikin yana baki sani ba. Ba yadda zaki kuma ki goge shi. Kin ga bai ba haka nan. To ko da ɗan ne a ɗauke shi a tura, me amfanin tura shi? Me amfanin tura? Bai da amfani. Hadari ne ƙwarai, ku bari. Kamar kina yawo ne tsirara haka, kina yawo da tufafin da Allah ya hana. To kuma wannan yawon da zai ta yi ta yawo, kin ga yaushe ne za a taro shi? Kamar kin hita yanzu kin yi wanka, kin shahe-shahe, biki rihe jikinki ba kina yawo. Hakan ne hoton ki yana yawo.
To kuma nan zai yawo cikin duniya inda baki tunani. Kin ga zunubin ya yawa. Sannan kuma hadari ne, kina iya samun matsala an wani ya gani wanda Allah ya jarabe shi da irin wannan kandi baka din. Zai iya yana san abin yake ba wai da niyya bane, amma kuma sai ya cutar da ki. Biki sani ba, a rasa inda matsalar take.
Sannan ta ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ina muku fatan alkhairi. Malam ya so.
Ba ga mu. A kama shiga cikin lokaci ko. Idan wannan sai ka yi magana ya.
Malam, wai jan tabzi ya halatta kuma yana da asali koko?
Jan tauzi malaman suna sun yi maganganu da yawa. Kowa yakan karkata akan abin da ya ja gamsu da shi. Akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wanda saboda gwagwarmaya ta aƙida cikin kaso, gidan kaso ya mutu. Gwagwarmaya ta aƙida da shi da 'yan bid'a da suke ja in ja akan musamman abin da shafi al'amarin Ubangiji. Kasa su ya ce kashi kashi ne. Yace suna iya zama ja'iz, sun halatta gwargwadon niyya ne. Ya kawo bayani dogo wanda ba sai na kawo bayanin ba. A abin da ni na ta yi akan shi na gamsu da shi, mutum zai iya jan abin shi inda kyakkyawan niyya ne, shi na taba akan shi. Saboda duk imanin da zamu yi da duk wani takatsantsan Sheikhul Islam ya himu, duk wani malamin zai zo daga bayan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, a zahirin abin da ya rayu na gwagwarmaya da abin da ya na musulunci, za mu ga cewa ya shi takatsantsan akan ka a yi sabon Allah ko ka a yi shirka ko ka a yi biɗa, amma ya kasa shi. Ba na iya zuwa an ce in bata shi gaba ɗaya saboda ya kasa shi. Bayan shi ma Ibn Qayyim ya kasa, bayan shi daga baya bayan nan su Ibn Uthaymeen sun kasa, sun ce zai iya zama halal in mutum ya kyauta da niyya dan ya taimaka mashi wajen ambatan Allah. Amma akwai wanda suka yi fatawa ba wannan ba, su ma kuma sun kawo nasu hujjojin. Mu mun taya aka wannan ra'ayin na Ibn Taymiyyah. Allah ta'ala ya samu dace. Bar shi akan.